Assalamu alaikum warahmatullah. Arawa. La sanya nda ma jarawa ri. Kan da kan bai. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma na yi wa al'umma na duniya godiya da taimakawa da suka yi da addu'a. Wannan an lura za ku ga guri ne da aka sa ƙasa da buhu aka tattokare, amma na aka hana saboda ruwan kar ya hau. Alhamdulillah, ya taimakon Allah ga shi ruwa ya zo ya yi baya. Tun daga ma'ana jiya kokuwa yake ruwan saboda yana so ya samu ya hau nan. In kun ga za ku ga gashi hanyar ruwa, hanyar ruwa gaba ɗaya, duk zanen ruwa ne gaba ɗaya ta gefen can duka. Amma da taimakon Allah, alhamdulillah, gashi ruwa ya zo ya yi baya. Bari mu dan ƙarasa mu ga gun da ruwan ya tsaya. Wannan duka gun da nake tafiya ne yanzu duka da jiya ruwa ne a gurin. Alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Wannan gurin duka jiya ruwa ne gaba ɗaya. Duka jiya nan gaba ɗaya muna cikin ruwa. Gun da nake tafiya nan duka gun da al'umma suke fitowa duka jiya da suna cikin ruwa. Duka nan ruwa ne gaba ɗaya. Ruwan kuma yana ƙoƙari ya ga cewa ya hau sama. Malam, ya jarraba wannan?
Tashi lafiya.
Alhamdulillah. To Allah saka fara ne.
Ka ce ka dawo kenan ya ritsa da kai.
Allah saka fara ne.
To, alhamdulillah.
Sai na dawo tukuna abin ya faru.
To, Allah ya rufa asiri.
Wallahi, amin ya rabbi, Amin ya rabbi, amin, amin.
Allah ya ƙara kariya.
Sallah. Godiya muke. Wannan shine dama amfanin social media. Waɗansu suna fahimtar abin a wani fuska daban, amma social media guri ne wanda za ka nema addu'a kuma insha Allahu sai ka ga Allah ta'ala ya amsa addu'a. Wannan duka gurin nan yana cikin ruwa. Alhamdulillah, gashi in kun duba za ku ga wani gida daga can ƙarshe, gidan nan ku duba nason ruwan. Wago nason ruwan gashi ya zo ya baya gaba ɗaya. Ina duba can ne, na ɗan yi kwana da shi. Na ɗan yi kwana da shi, baya ciki. Baka ciki. Baka ciki, na yi haka da shi, baka ciki. Allah ya taimaka. Muna yi wa 'yan uwa addu'a. Allah ya saka da alheri dangane da addu'o'in da 'yan uwa suka dinga yi a gurare da dama. Babu abun faɗa sai dai godiya. Dama haka abin da ake buƙata, idan abu ya samu mumini ɗan uwanka sai ka ɗauka kai ma kaman kai ma abin ya same ka. Al-mu'min lil mu'min kal bunyan. Sannan kuma innamal mu'minuna ikhwa. Akwai dai hadisai da ayoyi da dama da Allah ta'ala yake bayyanawa na cewa mu muminai 'yan uwa ne. Duk abin da ya samu ɗan uwanmu ya kamata mu ma mu ji abin kamar mu ya sama. Muna godiya da yadda al'umma suka yi ta addu'a a gurare da dama, a ƙasashe da dama, da wannan bidiyoyi da 'yan uwa suka ɗauka abin ya same su duka muna godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Alhamdulillah, za ku ga nason ruwa ta jikin bangon can ya riga ya janye. Kun ga nason ruwa kenan. Da kuma ruwan ya riga ya kai ya hau har zuwa wancan lokacin, wancan guri kenan. To alhamdulillah, kun ga yayi baya kenan. Ruwan ya zo yayi baya, yayi ƙasa. Kuma ruwan har yanzu baya yake yi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan guri da nake tsayuwa yanzu da al'umma suke tsayuwa duka, ma'ana jiya mutum bai isa ya zo ya tsaya a nan ba, sai dai ruwan ya lime shi. To alhamdulillah, wannan abu ne abin farin ciki, abu ne abin godiya. Wannan shine Gwange Sabon Layi, gangaren layin Amadu Kotu kenan. Wannan gida da yake ƙasa yake da ruwa ya kusa ya haɗe shi jiya shine gidan Amadu Kotu. Abin godiya ne, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan guri duka jiya yana cikin ruwa, ba kamar yadda yake yau ba, saboda ruwan yayi baya. Gashi can bakin kwalta, wurin da jiya yara matasa suka samu ƙasa a cikin buhu suka tare, saboda Lasire malum da fato da kasari da majarawa ri ala kaman da man da zu. Malam, ya wani jaraba. Allah sa ya tsaya haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, akramakallah.
Nda ma jarawa adi? Ala Kǝmande adǝ mandazu.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Ala Kǝmande adǝ mandazu. Amin ya Rabbi, amin, amin. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, nason ruwan nan shine gun da jiya ruwa yake, gun da muke tsaye wannan gaba ɗaya jiya ruwa ne, ba yadda za a yi mutum ya tsaya guri. Alhamdulillah, gashi ruwa ya zo ya janye. Muna godiya da addu'o'i da 'yan uwa suka yi. Kun ga ta wannan ɓangare ma ruwa ne gaba ɗaya, duk gun da mutane suna tsaye wannan jiya ba su tsaya ba, saboda gurin da kana tsaye ma ruwa zai lime ka. To alhamdulillah, ruwa ya zo ya janye yanzu, kuma yana sake yin baya. Muna godiya da irin addu'o'i da al'umma suka yi a ƙasashe da dama, wurare da dama. Allah ya saka kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan shine gada na Lagos Street, ma'ana gada na Lagos Bridge da ake magana, wanda jiya da safe mun zo har nan. In kun duba za ku ga na san, za ku duba jikin bangon nan yanda ruwan nan yake, ma'ana gun da nake tsaye wannan ma jiya yana tsakiyar ruwa. To alhamdulillahi, yanayin yanda ruwa ya janye, muna yi wa al'umma godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Ku duba wannan gurin, ku duba wannan gurin duka gaba ɗaya, guri ne wanda jiya gaba ɗaya yana cikin tsakiyar ruwa. To alhamdulillah, da taimakon Allah kun ga ruwan ya zo ya janye. Bari mu ƙarasa gaba, wannan duka hanya ne na kan gadan kenan. In kun lura jiya mun kawo wannan masallacin da wannan gate gate din da muka yi magana a kai jiya, bidiyoyin jiya kenan. Za ku ga gashi nan wannan gate din ruwan ya zo ya yi baya. Wannan kofofin duka jiya ruwa ya kusa ya lime su. Za ku ga gashi nan ya yi baya. Wannan gidan jiya in kun lura gashi wannan bango da yake gaban mu, za ku ga kawai block na saman nan ne kawai bai samu ya haɗe ba, amma yanzu kun lura ga kusan block biyar zuwa shida ya riga ya yi baya gaba ɗaya, ruwan ya sauka ƙasa kenan. Wannan masallacin ma jiya mun kawo shi, mun kawo wannan masallacin jiya. To, za ku gani gashi nan wannan masallacin jiya mun kawo shi. Za ku ga masallacin wanda ruwa ya kusa ya haɗe shi jiya, gashi nan za ku gani. Alhamdulillah, gashi nan yanzu ruwan ya zo ya yi ƙasa kenan. Wannan shine gada na Lagos Bridge. Hanyar Lagos Street kenan. Kun ga da nan gun da yanzu nake tafiyan nan duka jiya muna cikin tsakiyar ruwa. Ruwa wanda zan ce jiya ya yi tafi sosai. Wannan guri da muke tsayuwa duka jiya ruwa ne, duka a cikin tsakiyar ruwa muke. Za ku ga gashi nan yadda ruwan ya zo ya baya. Alhamdulillah, kun ga kan gadan kenan, za ku ga al'umma suna zuwa su je su dawo. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, al'umma suna zuwa su je su dawo, don za su je su duba. Wani an ce masa ruwa ya janye, zai je ya ga gun da gidansa yake. Kun ga gabanmu nan shine Zara Plaza da kuma Jakana Plaza guda biyu, za ku gani duka. Yadda jiya muka kawo, gashi ruwan ya zo ya ja, ya zo ya janye, ya yi baya kenan. Alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan shine kan gada, gadan da ake magana na Lagos Street, ma'ana gadan Lagos Bridge kenan. Alhamdulillah, ya Allah mun gode maka. Jiya ruwa daga nan har tafiya da mutum yake, amma gashi kun ga yadda al'umma suke shiga, suke zuwa su je su dawo. Jiya baka isa ka wuce nan haka ba, saboda sai dai ruwan ya tafi da kai, ƙarfin ruwan yadda ruwan yake gudu. Alhamdulillah, ruwan ya zo ya baya. Muna roƙon Allah, Allah ya saka wa kowa. Kuma wannan abu da ya faru na ibtila'i, Allah sa ya zama kafara. Ku duba wannan anguwoyi duka ruwa ya riga ya lebur. Gidaje duka ruwa ya riga rusa ta wancan tsallaken duka gaba ɗaya, gani gaba ɗaya. Ruwa ya rusa ko ina da ina. Kun ga wancan gida, wancan guri, za ku gani jiya mun kawo shi yana, za ku ga wani gida a can gashi. Kun gan shi wannan gidan jiya yana nan kamar, kun ga ruwa ya kusa ya haɗe shi, amma gashi ruwa ya zo ya yi baya jiki. Haka kuma Zara Plaza jiya shi ma mun kawo shi. Gashi nan ruwan ya zo ya fara yin baya shi ma, insha Allah. Assalamu ala rasulillah. Sun kwana a waje, ba su da sange, kuma kwana biyu ba abin da suka ci. Za ku ga gabanmu nan gashi, za ku ga ƙarƙashin ganye da yake gabanmu nan, za ku ga mutane ne a guri wanda suka kwana a gurin. Za ku ga masu da suka ɗan samu suka cire wani abu ɗaya ɗaya ne ma suka ɗan samu, suna da ɗan sange. Za ku ga gashi ƙunshi ƙunshin kayansu. Haka cikin anguwa, duk anguwan da ka shiga haka za ka samu mutane.
Sun kwakwanta a waje, ba su da sange. Bari mu yi baya kaɗan, za mu ga yadda kama duk anguwan da ka shiga, ma'ana gun da na juya na yi baya, za ga duka mutane. Duk ba anguwan da za ka shiga ba za ga mutane ba. Assalamu alaikum. Ba anguwan da za ka shiga ba za ga mutane a kofan gida suna kwance ba. In kun lura, za ga waɗansu da Allah ya sa suka ankara, ma'ana kafin ruwan ya je gidansu, suka samu suka ciccire kayansu, waɗansu kuma ba samu sun cire ba. So shine Allah ya sa sun ɗan samu sange ɗaya ɗaya da suka samu suka cire. Waɗansu kuma haka suka fita, sai daga gidajen makwabta ne ma aka ba su abin da suka shimfiɗa suka kwanta, ba sange ba komai. Kuma kamar yadda muka faɗa, mutane sun kai kwana 2, 3 da ba su ci abinci ba tun daga faruwar wannan ibtila'i, saboda ba su da wani taimako da suka samu a wani organization ko kuma dai a hukumance da za a zo a taimaka musu gurin a ce ko da ɗan wani abu kaɗan kaɗan ne suka sa a baki. Muna roƙo hukuma ta waiwayi wannan anguwa Gwange 1 2 3 ta gani, saboda ta taimaka al'umma. Za ku ga wannan farin bene da kuke gani, za ku ga mutane ne a ƙarƙashin sun kwanta, wanda suka kwana gurin. Kamar yadda na faɗa, ba anguwan da za ka shiga ba za ka ga mutane ba. Yanzu bari mu shiga anguwan nan tukunna kafin mu fito mu ga yanayin da abubuwan yake. Duk anguwan ka shiga yanzu, ga shi gabanmu nan, za ku ga tilin kaya ne na mutane da kuma guraren da suka kwakwanta, da yake yanzu rana ɗan yi, sun ɗan tattare kayan sun naɗe. Za ku ga gashi gurin wani, to kuma har yanzu ga matsalan ruwan sha dama ana fuskanta kwana 2, ga wannan abin ya zo ya faru. To alhamdulillah, ga shi a wannan tuka-tukan al'umma sun zo suna ɗeban ruwa. Kun ga wannan kofan, za ku ga kayan mutane ne. Ba anguwan da za ka shiga ba za ka ga mutane sun yi parking a kofan mutane ba. Ga shi kun ga wancan gefen ma haka. Mun shiga ne don mu tabbatar duk anguwan da ka shiga Gombe sai ka samu mutane da gun da mutane sun yi parking a kofar mutane, wanda suka samu taimako na sange sun samu, wanda ba samu ba haka kuma suka kwana da yaransu a cikin soro. Kamar yadda na faɗa, in ka shiga ƙarfe 12 nan, kamar misali ƙarfe 12:30 na jiya, za ga yadda al'umma suke kuka, yara ƙanana suna kuka saboda neman ko sange ne dai ko kuma dai neman abin da za su sa a bakin su saboda yunwa. Ya sai da fatan dama mam. To haka duk anguwoyin nan in ka shiga za ka samu al'umma sun yi parking a kofar mutane. Kun ga wannan gefen haka, kun ga wannan gefen haka, duka gaba ɗaya gashi nan gun da mutane suke parking. Kun ga wannan gefen ma haka. Haka wannan kan babban hanya da ya haɗa daga zuwa Dauri zuwa NUJ kenan. Za ku ga kun ga mutane sun yi parking duka kofar mutane, kun gani duka. Kun ga nan ma mutane sun yi parking, a nan suka kwana. Ku duba lambatu manya-manya da soro, haka suka kwana saboda yanayin halin da al'umma suka kasance suka samu kansu a ciki. Kuma har yanzu muna sake tabbatarwa da yake muna anguwan, har yanzu babu wani wanda ya sa wani abu a bakinsa tsawon wannan faruwan wannan abin zuwa yanzu. Kun ga yadda al'umma suka yi ta parking a kofar mutane, kun gani duka. Muna sake neman addu'a, muna roƙon addu'a Allah ya taƙaita wannan abin haka. To gashi wani in kun ji shi ya ce abin da za ci ma babu. To haka abin yake. Kowa da yana nan da secret nashi a cikin zuciyarsa. In ba ka zo kana da alaƙa da shi ko da shi ba, wallahi ba za ka sani ba. Mu mun sani yadda al'umma suke wahala tun kafin ma wannan ambaliya, mutane suna shan wahala. To wannan za mu je mu ga NUJ kenan, gun da ya haɗa Lagos Street, wannan gada da muka kawo jiya. Za mu je mu gan shi yau kuma ya yake ciki.